أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mutum ya ga yana ciyar da miskinai a cikin mafarki. Ga abin da Sheikh Abdul Gani Annabalsi ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 211, babu sadi, babu da yake magana akan harfin sadi. Yake cewa duk wanda ya ga yana ciyar da miskinai a cikin mafarki, to lallai wannan yana nuna cewa biyan buƙata ce zai samu wadda zai sha mamaki a kanta. Dalili kuwa suka ce lallai lallai haƙiƙa abin da yake faruwa shine idan mutum ya ga yana ciyar da miskinai, amma sadaka yake ba su, ba sadaka yake ba su, ba kyauta yake ba su ba, sadaka yake ba su, to lallai zai ƙara farin jini kuma buƙatunsa da yawa za su biya. Wasu suka ce idan mutum ya ga yana ciyar da miskinai a cikin mafarkinsa, abin da fa yake nunawa lallai lallai alkhairi da albarka za ta tabbata a gare shi. Babin da yake magana akan wannan shine babin da yake magana akan watan ciyar da miskinai da kuma batun zakatul fitr da batun zakka da batun sadaka, mujalladi na biyu, shafi na 413, a babi na 12 shi ke bayani akan wannan. Allahu a'lam, Allah shi ke da sani.
Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.